أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna fa'ida ta huɗu har yanzu daga cikin fa'idojin wa'annan darussan na milloli da akido, wato almilalu wan Nihal, musamman bahasi akan akidun Shi'a. Duk da yake mu shiga cikin bahasin akidun Shi'a dan ba, amma muna ganin fa'idojin suna da amfani, musamman saboda hakimantawa mu muna so mu ɗaruruwan darussa ne a wannan bahasin da muka taso da shi. Saboda haka mutane su yi su shirya san cewa ba muna so mu gama gobe ko jibi ba ne, ɗaruruwa ne na darussa muke so mu yi. Muna bayanin cewa a cikin wannan fa'ida, idan mutum ya natsu ya saurari darussan, kila zai iya ganewa akan cewa su 'yan Shi'a musulmi ne, sannan kuma kila ma ya fahimta akan cewa su kaɗai suka kiyaye addinin Musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi amana a hannun al'umma. Mun faɗi wata ka'ida mai muhimmancin gasken gaske a wurin wasu malamai kamar su Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, wadda take cewa barin sunna ita ce sunna idan wannan sunnar 'yan Shi'a sun riƙe ta kankan. Daga nan ne muka shiga cikin bahasin mai Ruhul Bayan, in kuka tuna, wanda ya kawo abin da yake ganin ya kamata mutum ya ranar Ashura, ya ce kada ya farin ciki kamar yadda Yazid la'ananne yake yi, kuma kada ya bakin ciki kamar yadda 'yan Shi'a da Khawarij suke yi. A wurin ne muka shiga cikin bahasin halaccin la'anar Yazid a wurin malaman sunna da kuma halaccin kafir tashi ma a wurin wasu malaman sunna. Dan muke cewa wa'annan bahasosi ɗin, idan mutum ya lura zai ga wa'anda suka cika duniya da kururuwa akan zagi da cin mutunci da sharance-sharance akan Shi'a, suna yi ne saboda kada gaskiya ta fito. Amma kuma ita gaskiya ba zai yiwu ba za ta fito, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fawaqa al-haqqu, ajib, fawaqa al-haqqu wa batala ma kanu ahsantu. Ko ba a gani ba? Qalu ya Musa, me suka ce? Me suka ce Musa a Araf? Cewa kai za ka jefa au nahnu al-mulkin. Qala alqu, falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin azim fa'auhayna ila Musa an alqi asak. Su sun jefa, su suka fara, ko ba lura ba, su suka fara jefa sandunan su, saharatu Fir'aun muke nufin. To sai muka yi wa Musa wahayi, sai muka gaya mashi, muka shiryatar da shi akan jefar da me sandaka, fa idha hiya talqafu ma yafikun, fa waqa'a al-haqq wa batala ma kanu ya'malun, fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin. Su sukan yi jidali da batil, ba lura ba, sukan yi jidali da ƙarya domin su rusa gaskiya. Wa jadalu bil batil liyudhibu bihi al haqqa fa akhadtuhum. Ko ba a gani ba? Saboda haka akwai ma'ashirat da bisharori masu yawan gaskiyan gaske da suke nuna daga cewa yadda aka ƙoƙarin alfa gaskiya ba za ta rufu ba. Saboda haka sharace-sharace da kage-kage da zuwa da hadisai Waɗanda suke ba a san daman su ba balle hagun su. Kuma bi tabi'atil hal, da mutum ma abocin karatu ne da ilimi da talibta, da zai sani cewa ba a hukunta mutane da littafan hadisan su. Amma saboda mutum shi ba ahalin fanni ba ne ya shiga cikin shi, to kowane abu za ka iya tawakku'i daga gare shi, ko ba gani ba, komai zai iya yi, tunda yana tafiya ne ba akan asasin linzami ba da ka'idoji da tawafit. Ala kulli hal, kamar yadda suka ce, wa ma'ishta araka dahru ajaba, matakan zaka rayu to zamani zai nuna maka abubuwa masu ban mamakin gasken gaske. Ba'un su za ta yi jar, amma ba za su babba'un ka kai ta yi jar ba, ko ba lura ba. Wato kenan awo da ma'aunai guda biyu. Ala kulli hal, mun zo inda Ummul mu'minin Aisha take shaidawa cewa manzon Allah ya tsinewa Marwan a lokacin da Marwan ke tsatsan mahaifin shi. An tuna wannan? Akwai shi a cikin banda master ɗin da muka kawo, akwai shi a cikin Durrul Mansur. Ban ina so in yi in dan sauri. Akwai shi a cikin Durrul Mansur na Allama Jalaluddin Suyuti a wurin wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Mutum ya duba a Durrul Mansur a wannan wurin. Sannan Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar, annan nabi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce, ra'aitu wildal Hakam ibn ra'aitu wildal Hakam ibn Abil As alal manabir ka'annahum al-qirada. Cewa Ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, na ga 'ya'yan Alhakam, mahaifin wa kenan? Marwan, ba lura ba? Na ga 'ya'yan Alhakam ɗan Abil As akan mimbarori kamar kai kace su birai ne. Taba'an ba zan ɓoye muku asiri ba akan cewa kuka tuna da hadisin da muka karanta daga Bukhari, Imam al-Bukhari, inda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa halaka al'ummata, ba lura ba, hadisin Abu Huraira, halakan al'ummata za ta faru ne akan hannayen wasu ƙananan ƙananan yara wawaye. A lokacin Abu Huraira yana cewa da na so da na ce muku 'ya'yan fulan da fulan, ko kun san bai ambaci su ne fulan da fulan din ba. To a cikin Hadyus Sari, muqaddima din Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, shi Ibn Hajar al-Asqalani din yana cewa kitabul fitnati na'udhu billahi al-azim minha. Ibn Hajar a Hadyus Sari yana cewa littafin al-fitna, muqaddima din Fathul Bari, ba lura ba, littafin al-fitna muna neman tsarin Allah mai girma daga ita. Sai ya ce hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu, law shi'tu an aqula bani fulan wa bani fulan, da na so in ce ‘'ya'yan wane da ‘'ya'yan wane, ya'ni wa yake faɗin wannan yanzu? Ibn Hajar. Sai ce Abu Huraira na nufin bani Marwan wa bani Muawiya, ba mu muka faɗi ba. Hudassari, ko ba lura ba, muqaddima din Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, yana nufin ‘'ya'yan Marwan da ‘'ya'yan wa? Da ‘'ya'yan Muawiya. Sannan akwai shi a cikin Al-Mustadrak akan as-Sahihain na Hakima ne Saburi, ya ruwaito shi yana cewa wa hadha hadithun sahihul isnad, daga Ummul Mu'minina Aisha, daga Abdurrahman ibn Auf. Banda wani akwai hadisi mai muhimmanci wanda al-Mustadrak ya zo, al-Mustadrak din al-Hakim an-Naisaburi ɗin an Muhammad Ibn Ziyad kala, yake cewa lamma baya a Muawiya libnihi Yazid, lokacin da Muawiya dan Abu Sufyan ya mubaya a madan shi Yazid, kun san yana da ran shi ya sanya shi waliyul ahad, wa shine magajin gari ko yari, ban sani ba, Ciroma. A wasu garuruwan aka ce batun Ciroma nufin shi zai zama sarki ko magajin gari. Lokacin ya shawarci Muawiya, ya shawarci dukkan sahabbai baki ɗaya akan Ya naɗa shi wannan matsayin. Ba ɗaya daga cikin sahabbai da ya yarda. Ba su ce mai Yazid radiyallahu anhu, su ji wannan sosai. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun yi inkarin wannan mataki na Muawiya. To sai ya ce, sai da safe da yawa ya gari, sai ya ce jiya da ya bacci Allah ya nuna mashi a mafarki akan cewa naɗa shi. Kenan wannan aikin Allah ne, ko ba lura ba? Daga nan ne aljabru ya zo, daga nan tafsirin kaddara da jabru ya fara. Kila wata rana za mu yi bayani akan wannan, cewa kaddara dole kowa ya imani da ita, amma fassara kaddara da jabru cewa ko me ya faru Allah ne yayi wannan, daga lokacin ne aka faro fassara, aka faro wannan fassara ta kaddara, ko ba lura ba? To Hakim yana cewa lokacin da Muawiya ya ɗauki bai'a ma Yazid, tun Muawiya na da rai, lokacin da ya ɗauki bai'a ma Yazid, kala Marwan, sai Marwan dan Hakam, shine malul shahid, sai Marwan ya ce sunnatu Abi Bakrin wa Umar. Sai ce kai daidai ya Muawiya, wannan ita ce sunna Abubakar da Umar. Kaga zai mu Abubakar da Umar kage. Ba ku lura da abin da nake so mu ce ba? Kuma yana maka akwai sunnoni ko ba sunnoni? Akwai fawaid masu yawa a ruwayan. Yace sunna, ya ce irin yanda Abubakar yanda Umar yayi. Waye faɗi wannan? Marwan. Yana tabbatar da, yana sa tambari da khatami akan me? Akan abin da waye Muawiya, akan ɗaukan bai'a ga Yazid. To a lokacin akwai Abdurrahman ibn Abi Bakr a wurin. Faqala Abdurrahman ibn Abi Bakr, sai Abdurrahman na Abu Bakr ya ce sunnatu Hirkal wa Qaisar. A'a, ba sunna Abu Bakar da Umar ba ne, ƙarya ne wannan. Yake cewa wannan ba sunna Abu Bakar bace, ba sunna Umar bace, sunna de Caesar da Kaisar, sarkin Rumu da sarkin Farisa, su suke sa a gaji su. To lokacin da ya faɗa haka sai Marwan ya bi haushi, ya fushi. Lokacin da Abdurrahman ibn Abubakar ya inkarin da'awan Marwan akan cewa matakin Muawiya shine irin matakin Abubakar da Umar, ba lura ba, sai waye ji haushi? Sai Marwan ya ji haushi cewa yanzu an rusa mashi da'awan shi. Faqal, nan da nan sai ya zagi Abdurrahman ibn Abubakar, sai ce anzalallahu fika, kai ne wannan wanda Allah ya saukar dangane da kai, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, a suratul Ahqaf. Wannan wanda ya ce ma iyayen shi guda biyu tir da ku, ko ba a gani ba? Allah yana ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun wallazi qala liwalidayhi. Bayan Allah ya bi ɗa nagari, sai ya zo yana zargin ɗa wanda ba nagari ba. To sai Marwan ya ce akan Abdurrahman ibn Abubakar ayan ta sauka, kai ne wannan wanda Allah ya saukar a kanka, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idani ni, har zuwa ƙarshe, huma yastaghithani Allah wa laka amin. Ko ba lura ba? A suratul Ahqaf qal, sai mai ruwa yake cewa fa balaga Aisha. To sai wannan labarin zagin Marwan da ya ma Abdurrahman sai ya kai ga Aisha. Me ce dangantaka Aisha da Abdurrahman? Shagigai ko? Kun sani ko ba ku sani ba? Lokacin da labarin ya kai ga Ummul Mu'minin Aisha, faqalat, sai ta ce kadhib wallah, ya yi ƙarya wallahi, Marwan ya yi ƙarya wallahi. Ma huwa bihi, ayan ba akan shi ta sauka ba, akan Abdurrahman, ufil lahu ma ba akan Abdurrahman ta sauka ba, walakin Rasulullah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ci gaba da maganan wa Ummul Mu'minin, walakin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko walakin Rasulullah da ɗaya, la'ana Aba Marwan wa Marwan fi sulbih. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsine ma Marwan, alhalin ya tsine ma mahaifin Marwan, wato Hakam, alhalin Marwan na cikin tsatsan shi, inji mu'minin Aisha. Tana raddi akan abin da Marwan ya faɗi da zagin da ya ma dan uwanta. Fa Marwan qasasu man la'anahu Allah azza wa jal. Kenan Marwan, inji ta, hukunci sashe ne na me wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine mawa. Kala sai Sai Hakim yake cewa hadha hadithun sahihun ala shart shaykhain, wannan hadisi ne ingantacce akan shartin Bukhari da Muslim. Ba iskal, Bukhari kan shi ya rawaito, Buhari da kan shi ya rawaito wannan riwayan, ko ba lura ba? Kamar yadda Allama Jalaluddin Suyuti yake faɗi. Allama Jalaluddin Suyuti yana cewa akhraj al-Bukhari, ba lura ba? Yana cewa akhraj al-Bukhari wa Nasa'i wa Ibn Abi Hatim fi tafsirihi wal lafzu lahu. Bukhari ya fitar, haka ma an-Nasa'i da Ibn Abi Hatim a cikin tafsirin shi. Tafsirin wa? Ibn Abi Hatim. Lafazin kuma wanda Ibn Abi Hatim ya kawo a nan, amma duk guda uku su rawaito. Min turuq, daga hanyoyi daban-daban, ba hanya da yawa. Anna Marwana khataba bil Madina wa huwa ala al-Hijaz, cewa Marwan yayi huɗuba a Madina alhalin yana wali, yana gwamna a Hijaz, wa huwa ala al-Hijaz min kibali Muawiya, ta ɓangaren Muawiya, lokacin Muawiya na shi gwamna a ina? A ina? A Hijaz. Sai tashi yana huɗuba, faqala, sai ya ce inna Allaha qad ara amiral mu'minina fi waladihi Yazid ra'yan hasanan. Hakika Allah subhanahu wataala ya ga, kaga jabrin da muke magana kai, ya ga nan ma, ya ga nan ma. Kun lura da mu cewa hakika Marwan ke cewa hakika Allah subhanahu wataala ya ga nan masarkin musulmi Muawiya ra'ayi mai kyau dangane da ɗan shi Yazid. Kenan yanzu na Yazid aikin wane ne? Aikin wane ne? Waye sai inkari ko ya mu'arada? Jiya zaka iya inkari saboda bai riga ya mafarki ba, amma yanzu da ya mafarki zaka iya inkari? Ko ba lura abin da muke bari ba? Cewa hakika Allah subhanahu wataala ya nuna ma sarkin musulmi gani mai kyau dangane da ɗan shi Yazid. Wa in yastakhlifhu, to ga inda zai fara magana, in ya halifantar da shi din, wato idan Muawiya halifantar da ɗan shi Yazid din, faqad istakhlafa Abu Bakr wa Umar. To ai Abu Bakar da Umar su ba sun halifantar, ba mu sani ba suka halifantar, ko ba lura ba? Ai hakika Abu Bakar da Umar su ma sun halifantar. Wa fi lafzin, a wani lafazi daban, sunnatu Abi Bakr wa Umar, kamar yadda muka gani a can al-Hakim, ko ba gani ba? Wa qala Abdurrahman ibn Abi Bakr, sai Abdurrahman ibn Abi Bakr sai ce sunnatu Hirqal wa Qaisar. A'a, sunnan Hirqal da Qaisar dai, Khosrow da Caesar. Inna Aba Bakrin wallahi ma ja'alaha fi ahadin min wuldihi. Abdurrahman ya ci gaba da faɗi, hakika Abubakar wallahi bai sanya shugabanci da halifanci a wani ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ba, wala ahadin min ahli baitihi, ko bai sa shugabancin a ɗaya daga cikin mutanen gidan shi ba, wala ja'alaha Muawiya, kuma shi Muawiya da naɗa Yazid, in ji wa kenan yake magana yanzu? Abdurrahman har yanzu yake magana. Wala ja'alaha Muawiya illa rahmatan wa karamatan li waladihi. Kuma shi Muawiya da naɗa ɗan shi Yazid, in ji Abdurrahman ba bayan jimawa a Bukhari, Ibn Abi Hatim, Nasa'i, shi da naɗa shi, ya naɗa shi ne saboda kawai ba dan komai ba sai dan saboda jin kai, jin tausayi da kuma girmama dan shi. Qala Marwan, sai Marwan ya ce alasta allazi qala liwalidayhi uffil lakuba? Shi wai yake magana? Ba kai ne wannan wanda kace mahaifanka kai can ku ba? Ko ba lura ba? Nan da nan ya juya yana ga mishi haka. Faqala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce alasta ibn al-la'in, ko ba lura ba? Alasta ibn al-la'in alladhi la'ana abaka an-nabiyyu alaihi salatu wassalam? Ba kai ne dan la'anan nan ba wanda annabi alaihi salatu wassalam ya la'ani mahaifinka? Fa qalat Aisha radhiyallahu anha, sai Aisha radhiyallahu anha ta ce kadhiba Marwan, Marwan yayi ƙarya, ma fihi nazalat, ba akan shine wannan ayan ta sauka ba, alladhi qala liwalidayhi uffil lakuma, walakin nazalat fi fulan ibn fulan. Buhari da ma ya saba bai faɗin suna daga cikin mu aka din akan Buhari muka zo kan shi, ko riƙe mana wannan shi ma shine rashin ambaton sunayen mutane. Wannan fulan ɗin fulan, in ka je Fathul Bari za ka gan shi, ko ba a gani ba. Walakin nazal fi fulan fulan, walakin annabi alaihi salatu wassalam la'ana aba Marwan. Ta ci gaba da cewa amma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya la'anci mahaifin Marwan, wa Marwan fi sulbe, alhalin Marwan na cikin tsatsan mahaifin nashi. Fa Marwan ba'dhu man la'anahu Allah, saboda haka Marwan sashe ne na wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma, wa rasuluhu a cikin kausai na zurwaya, wanda kuma sashe ne na wanda manzon Allah ya tsine mawa.
Wa'annan ruwayoyin suna da yawa, kamar yadda ma'abocin Mustadrak yake faɗi ala sahihain, wato kenan a Hakim an-Nisaburi, yana cewa wa'annan ruwayoyin Allah subhanahu wata'ala ya yi yawa da su, ba a gani ba. Saboda haka banda lokacin in kawo su gabaki da akwai a Mustadrak ala sahihain, akwai sa ila akhirihi ila akhirihi da sauransu. Yanzu muna so mu koma zuwa ga tarihu khulafa na Allama Jalaluddin Suyuti kamar yadda muke alkawari. Sannan sai mu komo ko mu magana akan Muawiya dan Yazid, Salihin ɗan Yazid, ba lura ba, wanda yake karɓi halifanci, wanda ya rasu kwana 40 ko shi wata 2 ko shi wata 3 akan sabanin ruwayoyi daga lokacin da mahaifin shi dan Yazid ya rasu. Allama Suyuti yana cewa la'anallahu qatilahu. Wannan ba ya halatta ba ne, yayi ne. Allama Suyuti me yake cewa? Allah ya la'anci makashin shi, makashin wa? Hussein muke magana akai a nan wurin. La'anallahu qatilahu, Allah ya la'anci makashin Hussein, wabna Ziyadin ma'ahu, Allah kuma ya la'anci Abdullahi Ibn Ziyad tare da wanda ya kashe Hussein, wa Yazid aidan, Allah ya la'anci Yazid ma. Ba in ji wa Allah masu yau ko ba lura ba, in ji Allah masu yau tarihu khulafa a tarihin Yazid, ko ba a gani ba. Ya ci gaba yana cewa wa kana qatluhu bi Karbala ila akhirih. Ba ina son kanta komai da komai ba ne. Sannan sai yake cewa walamma qutilal Husain, a lokacin da aka kashe Hussein alaihi salam. Har yanzu muna karanta wane ne? Tarihin khulafa na Allama Suyuti. Walamma qutilal Husain makathat ad-dunya 7 ayyamin والشمس على الحيطان كالملاحف المؤصفرة. والكواكب يضرب بعضها بعضا وكان قتله يوم عاشوراء. Sai ci gaba da ambatan taghirat takwiniya masu yawan gasken gaske da suka faru, sai duniya ta canza da aka kashe Hussein alaihi salam. Wannan shine abin da Nasibi ba zai karɓa ba. Ku riƙe wannan sosai, Nasibi ba zai karɓa ba akan cewa duniya ta yi ma Hussein kuka. Shahid guda ɗaya da zan kawo muku kafin in ci gaba da wannan magana shi, akhraja Tha'lab. Wane ne wannan yake faɗi? Suyuti. Akhraja Tha'lab fi amalihi an Abi Khayyab الكلبي قال أتيت كربلاء فقلت لرجل من أشراف الأرض. نزو كربلاء sai na ce ma wani mutum daga masu daraja daga cikin Larabawa, akhbirni bima balagani, ba na labarin abin da na dinga jin labari kafin in zo nan, annakum tasma'una nauhal jin, cewa kuna jin kukan aljanu a ran da aka kashe Hussein alaihi salam. Faqala ma talqa ahadan illa akhbaraka annahu sami'a zalika. Yace a nan garin da ba za ka haɗu da kowa ba ba sai ya baka labarin ya ji kukan aljanu. Ko ba lura ba, amma Nasibi ba zai yi da wannan ba, kuma bai cuci Hussein ba alayhi salam cewa Nasibi bai yadda ba, ya cuci da Nasibi, ko ba lura ba. Allah akwai wa'anda Allah yana cewa akwai wa'anda sama da ƙasa suke makuka, fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin. Saboda haka sama da ƙasa ba su yi masu kuka ba, kuma ba su kasance daga cikin wa'anda ake saurara mawa ba. Kenan ashe sama da ƙasa suna ba wasu kuka, saboda da wayannan mutanen Fir'auna din su sama da ƙasa ba su yi masu kuka ba. Allah bai lagawaye, ba zai ce ba a yi kuka ba, ba a yin kuka. Kam taraku, ajib wallah, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin, kadhalik wa awrathnaha qauman akharin. Fama bakat. Wannan qaumun akharun ɗin, wannan addukhan ko qaumun akharun ɗin, Allah ya mana bayanin sa a Shu'ara, yana cewa me?
Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin, a nan wurin wa kunuzin wa maqamin karim, kadhalik wa awrathnaha bani Isra'il. Bani Isra'il ba qauman akharin ba, wa awrathnaha bani Isra'il. Ashe qaumun akharun din su ne wa? Su ne bani Isra'il wanda muka gadarwa bayan halakar da Fir'auna da mutanen shi. Kenan sama da ƙasa ba su yi ma Fir'auna da mutanen shi kuka ba. Me yake nufi kenan? Akwai wayanda sama da ƙasa suke mu kuka, daga cikin su akwai Hussein alaihi salam. Ko ba gani ba, lokacin da aka kashe shi wata 6 duniya ta wanzu. Haka yana faruwa kawaki abin nan tagyirat kauniya masu yawan gasken gaske sun faru. Sannan ya zo akan cewa riwaya akan cewa har yanzu Allama yake faɗi, yana cewa wani mai ruwaitowa yana cewa kuntu inda Umar ibn Abdul Aziz, na kasance a inda Umar dan Abdul Aziz, fa zakara rajulun Yazida, sai wani mutum ya ambaci Yazid a fadarwa, a fadar Umar dan Abdul Aziz. Faqala qala amirul mu'minin Yazid ibn Muawiya, shi mutumin sai ya ce amirul mu'minin, sarkin musulmi Yazid dan Muawiya ya ce. Faqal, sai Umar dan Abdul Aziz ya ce mashi taqulu amirul mu'minin Yazid, kake ce ma amirul mu'minin? In ji wa kenan? Umar ibn Abdul Aziz. Wa amara bihi, sai ya ba da umarni dangane da wannan mutumin, fa duriba 20 sautan, aka yi mashi bulala 20 saboda ya ce amirul mu'minin Yazid. Ko ba gani ba? Sannan Yazid ya firgita mutanen Madina. Wa fi sanati 63 balaghahu anna ahlal Madinati kharaju alaihi. Shekara 63 labari ya je ma Yazid, in ji su yi wa kai cewa mutanen Madina sun fita akan shi. Sun fita akan shi, me yake nufi kenan? Sun mashi tawaye. Kharaju alaihi, me yake nufi kenan? Sun mashi tawaye. Labari ya je mashi cewa mutanen Madina sun mashi tawaye. Fa arsala ilaihim jaishan, sai aika musu da runduna. Wannan a jalasa ta gaba insha Allah fil hadith tatimma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.